نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا ranar Laraba 30 ga watan Al-Muharram na wannan shekara ta 1448. Mai martaba sarkin musulmi ya sanar da cewa gobe zai zama 1 ga watan Safar na wannan shekara ta 1448. Sai ya zama kamar yadda Hausa suke cewa watan ya yi farilla, wato wannan wata na Al-Muharram. Ci gaba da karatun talkhis kitab Al-Jami'ul Mufid ببيان فضل ببيان كلمة التوحيد، littafin الشيخ محسن بن عوض القليصي حفظه الله تعالى. Jiya mun ji ahamiyatu la ilaha illallah, muhimmancin la ilaha illallah. A yau malam ya ce fada'ilu la ilaha illallah. اعلم أخي المسلم رعاك الله أن لكلمة الإخلاص لا إله إلا الله فضائل عظيمة ومزايا جليلة، وهذه الفضائل لا تنحصر بل تتماشى مع المرء في أطواره الأربعة، في الدار الدنيا وعند الموت وفي القبر وفي الآخرة ودونك هي. ما لا يتي فللر لا إله إلا الله. اعلم أخي المسلم، كسني يا كيد أموى مسلمي، رعاك الله، الله يكون لك، أن لكلمة الإخلاص لا إله إلا الله، للي كلمة إخلاصي لا إله إلا الله تنادى فضائل عظيمة، فلا لا بابا ko falaloli manya, wa mazaya jalila, tana da kuma mazaya masu girma, wato ta bambanta ko tana da bambance-bambance masu girma da Allah ke bance ta da su. Wa hadhihi al-fada'il la tanhasir, kuma wa'annan falaloli na la ilaha illallah ba su da hasaru, ba su da wata lamba keɓantatta da za a ce falalan la ilaha illallah kaza ce. Shine ma'anar wa hadhihi al-fada'il la tanhasir, wa'annan falaloli ba su keɓantuwa da wani adadi tsayayye, bal tatamasha ma'al mar'i fi atwarihi al-arba'a. Wa'annan falalolin suna tafiya tare da mutum a cikin bunƙasarsa da yake yi a wurare guda huɗu. Fi darin duniya, a gidan duniya kana rayuwa tare da falallar la ilaha illallah. Wa inda al-maut, haka ma a wajen mutuwa falallar la ilaha illallah tana tare da mutum. Wa fil qabri, haka ma a cikin kabari la ilaha illallah falallarta za ta ci gaba da bayyana a cikin kabarinka. Wa fil akhirah, haka ma a lahira la ilaha illallah falalarta za ta ci gaba da bayyana ga mutum. Wa dunaka hiya, ga su kamar haka. Fada'ilun fi duniya, falalar la ilaha illallah a duniya, annaha ar-rukun al-asli والركيزة الأساسية للثبات على الإسلام. Ina mamaki ana karatu mutum na kalle kalle, ina littafin ka? Annaha, ita la ilaha illallah cikin falalarta ta duniya, ar-rukunul al-asli, rukuni ce na asali, war rakizatul asasiyya, kuma rakiza ce ta asali, wato wani foundation ne da aka kafa na asali, lissabati alal islam, don tabbata a musulunci. Wani ya ce falala babba ta la ilaha illallah, kasancewar ta rukuni ce na asali da ke sa a ɗore a tabbata akan musulunci. Ma'abucinta zai ɗore akan musulunci matuƙar ya sa abin ta ƙunsa, ya yi aiki da abin ta ƙunsa, ya ƙudurce abin ta ƙunsa, bai yi abin da zai walwale ta ba, to zai ɗore a kanta. Saboda hadithin Abdullahi bin Umar wanda Bukhari da Muslim suka fitar, annabi ya ce an gina musulunci akan abubuwa guda biyar: ce da ba abin bauta da gaskiya sai Allah ne, Muhammadu manzon Allah ne. Na biyu, tsaye da sallah. Na uku, ba da zakka. Na huɗu, yin aikin hajji. Na biyar, yin azumin wata Ramadan. Haka saboda hadithin Abdullahi bin Abbas, Allah ya kara masa yadda, wanda ya ba da labarin zuwan mala'ika Jibrilu wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, inda ya tambaye shi akan musulunci. Annabi ya masa bayani ce da ba abin bauta da gaskiya sai Allah, wanda bai da abokin tarayya, annabi Muhammadu bawansa ne, manzansa ne. Ƙarshe sai ce ma annabi, in na yi haka na musulunta? Ya ce ƙwarai, in ka yi haka ka musulunta. To da wannan mutum zai ɗore akan musulunci. Annaha Ar-rukunu al-asli war rakizatu al-asasiyya lithabati ala al-iman. Wato za ta sa ka ɗore kan musulunci. Abu na biyu, annaha, ita wannan kalmar, ar-rukunul asli, ita ce rukuni na asali, war rakizatul asasiyya, da kuma rakiza ta tushe, kamar ka ce turke na tushe, lissabati alal iman, da tabbata kan imani. Faɗinta zai tabbatar da kai akan musulunci. Abu na biyu, haka faɗinta zai tabbatar da kai akan imani. Shi ma saboda hadithin Ali ibn Abi Talib, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba zai imani ba har sai ya imani da abubuwa guda huɗu. Ya shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, ni manzon Allah ne, Allah ya aiko da gaskiya, ya kuma imani da mutuwa, ya yi imani da tayarwa bayan mutuwa, tashi bayan mutuwa, ya kuma imani da kaddara. Haka hadisi Abdullah ibn Abbas da ya ba da labarin wata tawaga da ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana ce mata tawagar Abdul Qais ko wafdu Abdul Qais. Suka tambaya annabi imani, ya gaya masu. Abu na uku daga cikin falalar kalmar shahada, bayan mun ji tana sa mutum ya ɗore a cikin musulunci, tana sa mutum ya ɗore akan imani, sai kuma ya ce annaha rukunul asli war rakizatul asasiyya ita haqiqat tauhid. Annaha, ita kalmar shahada, ar-rukunul asli, ita ce rukuni na asali, war rakizatul asasiyya, da kuma turke na asali, da ta haƙiƙi at-tauhid, domin tabbatar da tauhidi. Ba abucinta idan ya faɗe ta, ya san abin da ya faɗa, ya kudurci abin da ya faɗa, ya yi aiki da abin da ya faɗa, to lallai ya tabbatar da tauhidi, ya tace tauhidi, ya yi ta haƙiƙin tauhidi. Domin cewar Allah, zalikum Allahu rabbukum la ilaha illahu khaliqu kulli shay fa'budu wa huwa ala kulli shay'in wakil. Allah ya ce wannan fa shine Ubangijinku wanda ya maku ayyukan da ya ambata, ba wani abin bauta da gaskiya sai shi, shine fa wanda ya halicci komai, ku bauta masa, shine wakili akan kowa da komi. Daga tauhidi shine ma'anar la ilaha illallah. Annaha as-sabab al-a'zam li ta'zim Allah ta'ala wa ijlalihi wa tauhidihi. Annaha, ita la ilaha illallah cikin falalarta, as-sabab al-a'zam li ta'zim Allah ta'ala, ita ce sababi babba na girmama Allah. Mai tauhidi shi ke girmama Allah. Da haka la ilaha illallah sababi ce babba na girmama Allah, wa ijlalihi wa tauhidi, da girmama shi da ɗayanta shi. Amma duk wanda bai kan tauhidi, wallahi bai san girman Allah ba, baya kuma girmama Allah. Amma mai tauhidi shi ke girmama Allah. Da haka Allah ce kan mushrikai, wa ma qadarullah haqqa qadri, ma qadarullah haqqa qadri. Ba su girmama Allah ba girmamawa ta dace da shi. Dan duk wanda ya shirka, ya haɗa Allah da wani, da bai girmama Allah ba. Sai yasa wani mutum ba nasare, ana ce masa Adi Ibnu Hatim, balarabe ne asalinsa, sai shiga addinin Nasara. Sai ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya gaya masa, ai Yahudawa Allah ya hushi da su, Nasara kuma batattu ne. Idan haka Ka zo ka musulunta. Annabi ya masa bayanin musulunci, ya mashi bayanin tauhidi, ya nuna masa Yahuda ba su kan tauhidi, Kiristoci ma ba su kan tauhidi, wayancan Allah ya fushi da su, wayannan kuma matattu ne. A ƙarshe ya yadda musulunta. Da cikin ma'anar cikin falar la ilaha illallah, la ilaha illallah tana sa mutum ya girmama Allah. Annaha sababul a'zam liltijai ila Allah wal i'timad alai wahdahu fi kulli shay. A can baya za ku ga an tsallake wani abu. Wanda shine na uku. Baya ce annaha ar-rukun al-asli wa rakizatu al-asasiyya lis-sabati ala al-islam. Ai kuna da shi gaba ɗaya ko? Na biyu, annaha ar-rukun al-asli wa rakizatu al-asasiyya lis-sabati ala al-iman. Shi ma kuna da shi. Amma nan annaha ar-rukun al-asli war rakizatu al-asasiyya li tahqiq at-tauhid. Kuna da shi? Yawa, shine na uku wanda aka tsallake wajen tafin. Yasa na zaɓi mu koma mu littafin don mu ga wuraren da aka tsallake. Amma ni na gyara shi a nan. Haka abu na uku shine annaha rukunul asli, annaha ar-rukunul asli والركيزة الأساسية، والركيزة الأساسية لتحقيق التوحيد. Wannan shi ne aka tsallake, sai ku gyara shi, sai ku rubuta shi. Annaha sababu al'azam lil iltija ila Allah wal i'timadi, ko kafin wannan ko? Eh na'am. Annaha sababu al'azam lil iltija ila Allah wal i'timadi alayhi wahdahu fi kulli shay. Kuna da wani ayi? Yawwa. Cikin falal la ilaha illallah, annaha sababul a'zam. La ilaha illallah ita ce sababi babba lil iltijai ila Allah, wanda zai taimaka maka ga dogaro ga Allah. Baka da littafin ne? Baka da shi? Ita ce sababi babba wanda zai taimaka maka lil iltijai ila Allah, da fakewa da Allah, dogaro ga Allah, wal i'timadi alai, da dogaro gare shi, wahdahu fi kulli shay. Baka da shi kai? Kalmar cikin falalar la ilaha illallah ita ce sababi babba da zai taimaka ma mutum ga dogaro ga Allah. Ma'abucin la ilaha illallah tana taimaka masa wajen dogaro ga Allah shi kadai. Domin wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je wani wuri ake kira Qarnul Manazil, Qarnul Sa'alib. Sai aka ji shi yana cewa ya hayyu ya qayyum la ilaha illa ant bi rahmatika astaghith fakfini sha'ni kullah wala takilni ila nafsi tarfata ayn. Wanda dole karanta sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ga an taba tambaya annabi ya taba haɗuwa da wani bakin ciki, ta bakin Bahaushe irin wanda bai taba mantawa da shi. Sai ce eh, wata rana na kira mutanen Makka zuwa ga musulunci, suka ki karɓa mani, na yi hushi, Raina ya ɓace, na sun koyar da kaina, na kama hanya, ba ma sai zan je ba. Ko na ɗaga kai kawai sai na tsanci kaina a ƙarnu sa'alib. To a can ne annabi ke ta wannan addu'ar. Cikin addu'ar gashi yana maimaita kalmar shahada. Yana cewa ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta. Dan yana cikin bakin ciki da damuwa. Kalmar da ya faɗa ta zama sanadiyar Allah ya yaye masa. To cikin falalar la ilaha illallah tana taimakawa, tana sa dogaro ga Allah. Annaha sababul a'zam litta'alluq qalbi billahi wahda. Cikin falalarta kuma annaha ita la ilaha illallah as-sababul a'zam, ita ce babban sababi litta'alluq qalbi billahi wahda, ga dogaro ga Allah. La ilaha illallah tana sa mutum ya zama mai dogaro ga Allah, baya fargaba, baya jin tsoro, zuciyar shi ba ta ratayuwa ga wani wanda ba Allah ba. Abin da ke nuna wannan hadithin Abdullahi ibn Amr ibn al-As, Allah ya kara masa yadda. Manzo Allah ce duk wanda ya camfi, duk wanda ya camfi ya yi shirka. Sai sahabbai suka ce masa, to menene ka fara yin camfi? Menene ka fara yin camfi? Sai ya ce mutum ya ce Allahumma la khaira illa khairuk wala tsaira illa tsairuk wala ilaha ghairuk. Wannan shine maganin camfi. Kusan mutane sun saba saboda rashin tauhidi suna camfe-camfe. Mutum ya ga tsuntsu sai ya camfa shi, ko ya ji kukan tsuntsu sai ya camfa shi. Ko mu a nan mutum ya camfa kuturu ko makaho ko gurgu. Har abin ya kai ga mutane suna camfa abubuwan hawa, suna camfa kayan kasuwanci, suna camfa mata, suna camfa dabbobi. Mutum ya ɗauki kaza shi ne sanadiyar arzikin shi, ko shi ne sanadiyar kariyar shi, ko shi ne sanadiyar talaucin shi. Camfe-camfe dai ga sunan iri-iri. Da annabi ce duk wanda ya camfi ya yi shirka. Sabai suka ce to menene ka fara camfi? In har mutum ya yi camfi, me zai yi Allah ya kankare masa ya kuma sa zuciyarsa ta zama tana ta'alluki da Allah? Sai annabi ce ya faɗi wannan addu'a: Allahumma la khair, Allahumma la khaira illa khairuk, wala tayra illa tayruk, wala ilaha ghairuk. Duk wanda yake faɗar wannan, Allah zai kauda shi, zai raba shi da camfe-camfe. Haka baka taɓa tunanin wani ne sanadiyar kaza, wani ne ya sa kaza, wani ne ya sa kaza. La ilaha illallah sai ta kauda maka da dogaro ga wani wanda ba Allah ba, ta sa ka zama mai dogaro ga Allah kadai. Annaha sababul a'zam listibshari Allah biha wa salihi khalqihi. Annaha kuma cikin falalar la ilaha illallah, ita la ilaha illallah as-sababul a'zam, ita ce babban sababi listibshari Allah biha wa salihi khalqihi.
Ita ce babban sababin da ke sa Allah ya bushara da mutum, ko ya ma mutum bushara. Bayan Allah ma su mashi bushara. Da haka Annabi Nuh alayhi salatu wasalam ya ma ɗan shi wasiya da la ilaha illallah, domin ita ce babban abin da zai sa Allah ya masa bushara, kuma bayan Allah salihai sai masa bushara. Annaha sababul a'zam li ihbati ghadab Allah azza wa jal hatta ala al-kafiri biha, hatta ala al-kafiri idza qalaha. Annaha cikin falalan la ilaha illallah, ita la ilaha illallah as-sababul a'zam, ita ce babban sababi da ihbati ghadabillah, na bice hushin Allah. La ilaha illallah tana bice hushin Allah, kamar da Bahaushe ke cewa sadaka tana bice hushin Allah. To la ilaha illallah ita ce babban abin da ke bice hushin Allah. Idza hatta ala al-kafir, har kafiri, idza qalaha, in ya faɗi la ilaha illallah, hushin da Allah ke da shi ya bice. Allah ya ba hushi da wanda ya ce la ilaha illallah. Duk yadda Allah ke fushi da mutum, don Allah na fushi da kafirai. Idan suka faɗi la ilaha illallah suka musulunta, shi kenan faɗin la ilaha illallah ya sa Allah fushin shi ya kau daga gare su. Akwai hadisi mai tsayi da ke nuna haka, wanda mala ya kawo a nan. Annaha sababul a'zam li tahqiq al-ubudiyyati lillahi ta'ala wahdahu. Ita kuma la ilaha illallah, inda ka fahimci ma'anarta, ka yi aiki da abin ta kunsa, ita ce babban dalili da ke nuna Allah ɗaya kaɗai kake bauta. Ka dubi cewa Allah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allah ya shar'anta mana mu ta maimaita ta. Ka san sirri da ke cikin maimaita iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in? Tuna ta da kai tauhidi. Kullun a sallah sai ka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in so 17 a cikin kowace raka'a aka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. In ma ka tsaya ga sallar farilla, asuba, azhar, la'asar, magariba, isha'i. In kuma ka ƙara da nafila, rawatib, ka ƙara da sallar dare, ka ƙara da salatu duha da sauran as-salawat zatil asbab ko zawatul asbab. Kan kenan Allah kaɗai sai da ka faɗi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in a cikin sallah. To wannan yana tunatar da kai tabbatar da Allah kaɗai ake bautawa. Da haka Allah bai ce na'budu iyyaka ba, sai ya ce iyyaka na'budu. Ya gabatar da iyyaka akan na'budu dan ya nuna maka shi kaɗai ne abin bauta. Duk wanda aka bauta wanda ba Allah ba bata ne. To cikin falalan la ilaha illallah tana ƙara tabbatar maka da ta haƙiƙin tauhidi. Ka tace tauhidinka, ka gano ba wanda ya isa, ba wanda ya kai a bauta masa, ko da cikin mala'iku ko annaba da manzanni, ballantana shehune da waliyai, ba wanda ya kai a bauta masa. Da haka Allah ya shar'anta mu ta maimaita iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in a cikin sallah. Ka dubi bayanin da Sheikh Muhammad Al-Amin Shingiti rahimahullah ta'ala Ya faɗa wajen fasara iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bari ma saboda muhimmancin sa mu ji abin da ya faɗa a nan. Malam ya kawo maganar tafsirin malam wajen wannan sababin ko wannan falalar. Ya ce da Allah ya ce iyaka, sai malam ya ce isharatun fi hadhihi al-ayati al-karima ila tahqiqi ma'ana la ilaha illallah. Da Allah ya ce iyaka yana nuna mana ta ce ma'anar la ilaha illallah ko sanin ma'anar la ilaha illallah. La'anna ma'anaha murakkabun min amrayni. Domin ma'anar la ilaha illallah an gina ta akan abubuwa ne guda biyu: annafyu, nafyun wa ithbat, korewa da tabbatarwa. An kora kowa, an ce bai isa ba, kowa bai kai ba, kowa bai isa ba. La ilaha, ba wani abin bauta, illallah, sai aka yi isbati. Bayan an kore aka tabbatar. An kore kowa sannan aka tabbatar da Allah shi kadai ne. To iyaka tana nuni zuwa ga wannan. Kaga ashe mun daɗe muna sallah ba mu san me muke faɗa ba. Ai shi yasa lokacin da aka ta magana iyaka na abudu a Bauchi, har wasu ƴan uwanmu sun ruɗe saboda ba su fahimci tauhidi ba. Kuma ƴan uwanmu ne Ahlus sunna, ana magana tauhidi suka ce ba usulubi. Tabbatar da tauhidi suka fasara shi da ma'anar rashin usulubi. فالنفي خلع جميع المعبودات غير الله تعالى في جميع أنواع العبادات. Korewa tana nufin cire ma kowa bauta, wato kamar ka cire riga, to ka cire ma kowa, kamar yadda ba shi ke cewa ya cire ma kowa, ya ce ban cire ma kowa hula ba. To shi iyaka na abu take nufi, ka nuna ba wanda ya kai, ba wanda ya isa a bauta mashi sai Allah kaɗai. To nafiyu abin take nuni kenan. Wal ithbat, ithbat kuma yana nufin ifradu rabbus samawati wal ard wahdahu bi jami'i anwa' al ibadat ala al wajh al mashru'. Da kace illa Allah ka tabbatar, shi kuma yana nuna wato abin nan ɗayantuwar Allah Ubangijin sammai da ƙasai, ɗayantuwarsa ga bauta. Wa qad ashara ila an-nafi min la ilaha illa Allah bi taqdim al-ma'mul. Kuma Allah sai ya nuni zuwa ga annafiyu da ke cikin la ilaha cikin cewarsa iyaka, dan wannan ma'mul ne Allah ya gabatar. وقد تقرر في الأصول في مبحث دليل الخطاب الذي هو مفهوم المخالفة، وفي المعاني من مبحث القصر أن تقديم المعمول من صيغ الحصر. ما دون يسن larabci ya san gabatar da ma'amuli yana nuni zuwa ga hasru. Wa ashara ila al-ithbat minha bi qawli, sai kuma Allah ya ishara zuwa ga ithbati, nuni zuwa ga ma'anar illa Allah, sai ishara a cikin iyaka na abudu. Kaga na abudu daidai yake da illa Allah. Shi da wani ke so ya gama nana. Bayan ya yi ishara zuwa ga kowa da kowa, ya ce iyaka kai kadai, wato ma'anar wannan, ya Allah kai kadai ka isa, kai kadai ka kai a bauta maka, ba wanda ya kai, ba wanda ya isa. Ka tabbatar da haka da cewa na abudu. Wa qad bayyana ma'anaha al-musharu ilai huna mufassalan fi ayatin ukhra ka kaule. To irin iyaka na abudu da muke ta maimaitawa a cikin sallah, akwai fa ayoyin Qur'ani da yawa wanda suke da ma'anar iyaka na abudu.
Suna kore bauta ta kowa, ta ba wanda ya kai, ba wanda ya isa a bauta mashi sai Allah kaɗai. Shi ya kai, shi ya isa, shi ke da haƙƙin bauta. Bayan iyaka na abudu da muke ta maimaitawa a cikin sallah, wacce ke nuna mana ta haƙiƙin la ilaha illallah, take nuna mana ma'anan la ilaha illallah. Da iyaka na abudu aya ce da Allah ya shar'anta mana mu ta maimaita ta a cikin salloli don ta tuna mana la ilaha illallah. Allah sa kun gane jama'a. Yawwa. Allah ya shar'anta mana karanta Fatiha cikin sallah, wanda a cikin Fatiha akwai iyaka na abudu, dan Allah ya tunata da mu tauhidi. Ya faɗakar da mu abin da muke faɗa na la ilaha illallah, ga fa ma'anarsa. A cikin sallah ma muna faɗan ma'anar iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Cikin ayoyin Alkur'ani da suka ƙunshi wannan ma'anar, akwai wata aya da ke cikin Suratul Baqara da Allah ya ce: ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum, fasarraha bil ithbati minha biqawli u'budu rabbakum. Kaga cewa da Allah ya u'budu rabbakum daidai yake da na'budu, daidai kuma yake da illa Allah. Wa sarraha bin nafi minha fi akhir al-ayati al-karima biqawlihi fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Ƙarshen ayar kuma yana nuna muna farkon ma'anar la ilaha, shine ma'anar la ilaha, fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun, daidai da la ilaha. Ubudu rabbakum daidai da illa Allah. Haka iyaka na'budu, iyaka tana nuna la ilaha, na'budu tana nuna illa Allah. Injiniya Jamilu, ka gane? Ha? Tamam. Haka cewa da Allah ya yi, wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Shi ma daidai da iyaka na abudu, daidai da la ilaha illallah. Kama anan bari in jarraba ku, fitan mani da la ilaha illallah, annafiyu wal ithbat. Cikin wannan aya ina nafiyu yake, ina ithbati yake? Mun ce la ilaha nafiyu ne, illallah ithbati ne. Iyaka mun ce nafiyu, na'budu mun ce ithbati. Sannan mun zo da wannan aya, ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum, ubudu rabbakum mun ce yana da ma'anar illallah. Ƙarshen ayar shike da ma'anar la ilaha, dan Allah ya ce fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. To wannan aya, wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allah wajtanibu at-taghut, ina ithbati, ina nafiyu a cikin wannan ayar? Ban sa ka ba, ban sa ka ba. Daga hannu ake yi sai a zaɓi wanda zai magana. Na'am, tashi tsaye, sa hularka. Na'am. Na'am. Ahsant. Kai ba da kai karambani, ahsant. Kaga cewa malam, ka cewa da Allah yayi, wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Sai malam yace fasaraha bil ithbati. Al ithbat dake cikin illa Allah shine malam yace nan shine an i'budu Allah. An i'budu Allah shine illa Allah. Wa bin nafi, nafi kuma dake farkon la ilaha, shi kuma wajtanibu at-taghut. Allah sa kun gane. Kuma wataƙila ko da ke galibin ku ba da su muka yi wannan karatu, karatun kitabar tauhid da muka yi, ai mun zo kan wani babi, babi ma na farko ne ko na babi na biyu ne ko na uku, babu tafsir la ilaha illallah. A nan mun yi irin wannan karatu.
Babi na biyu ne ko na uku a cikin Kitabut Tauhid, babin tafsirin la ilaha illallah. To mun yi irin wannan inda malai ta kawo ayoyi masu fassara la ilaha illallah. To shine anan cikin falalar la ilaha illallah malai yace annaha, ita la ilaha illallah, as-sababul a'zam, ita ce babban sababi da tahqiqi al-ubudiyyati lillahi ta'ala, ga tabbatar da bauta ga Allah. La ilaha illallah babban kalma ce da take tabbatar da ta hakikin tauhidi. Mun ji har cikin sallah gashi na ta maimaitawa, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. A kullum ka zo cikin sallah kana zuwa ayat, ka san me kake karantawa, ka san wannan ma'anar iyyaka na'budu tana ɗauke da ma'anar la ilaha illallah. Zan dawo gare ku. Iyaka nafiyu ce ko isbati? Tana nuna me? Na abudu tana nuna me? Yawwa, to shi ne malai ya faɗa, ya ce ƙauluhu ta'ala iyaka na abudu, cewa da Allah ya yi iyaka na abudu, kai kaɗai muke bauta. Sai ya ce ashara fi hadhihi al-ayatil karima ila tahqiqi ma'ana la ilaha illallah. Wannan jumla iyaka na'budu, Allah na nuni zuwa ga la ilaha illallah ne. Ashara fi hadhihi al-ayati al-karima ila tahqiqi ma'ana la ilaha illallah. Wannan kalma da muke ta faɗa ko wannan jumla da muke ta faɗa a cikin sallah, iyyaka na'budu. To iyyaka na'budu ɗin nan malam yace ashara fi hadhihi al-ayati al-karima ila tahqiqi ma'ana la ilaha illallah. Allah yana nuni ne zuwa ga ma'anar la ilaha illallah a cikin cewar da muke yi iyaka na'budu. La'anna ma'anaha murakkabun min amrayni, domin ita la ilaha illallah ma'anarta an gina ta ne kan abubuwa guda biyu. Abu na farko na fuyun, korewa. Abu na biyu isbatun, tabbatarwa. Fan nafiyu, nafiyu abin da yake nufi shine halu jami'il ma'budat, jami' ma'budat ghairillah fi jami' anwa' al-ibadat. Duk wanda ba Allah ba, ka cire mashi haƙƙin bauta, ka cire mashi cancantar bauta, ka cire mashi bai kai a bauta mashi ba. Duk wanda ba Allah ba, kaka ji nauyi, ka ji har mala'iku, sai ce maka eh har mala'iku. In nace eh har mala'iku, tsakaninku da Allah na raina mala'iku. In nace har annabawa, eh haka yake, har annabawa. Kaka ga girman annabawa ko girman mala'iku, ka ce har su. Duk wanda ba Allah ba, ka cire mashi bauta, bai kai ba, bai isa ba. Abinda wannan yake nuna la ilaha illallah take nuna wa kenan. Wal la ilaha wal ithbat, shi kuma ithbati shine ifradur rabb, ifradu rabbis samawati wal ard wahdahu bi jami' anwa'il ibadat. Ɗayanta Allah wanda shine ubangijin sammai da kasai, ɗayanta shi ga bauta, shi kadai ya kai a bauta mashi, shi kadai ya isa a bauta mashi. Ku fahimci wannan sosai. Alal wajhil mashru', inda bauta za a yi wanda Allah ya shar'anta, bauta ingantatta, bauta ta gaskiya, to Allah kaɗai ne ake kaɗaitawa da ita. Faqad ashara ila nafi min la ilaha illallah bi taqdim al ma'muli. Sai ya ce Allah ya ishara zuwa ga ma'anar la ilaha illallah dan ya gabatar da ma'amuli a cikin ayar, sai ya ce iyaka, iyaka. Ya nuna kenan wanda ba shi ba bai kai ba, bai isa ba. Za ka ce iyaka, kai kaɗai na abudu. Bai ce muna bautarka Kai kadai ba. Dan ya fahimtar da kai ma'anar la ilaha illallah, sai ce kai kadai. Sai ka gano kai kadai, wato iyaka tana da ma'anar la ilaha. Na abudu kuma tana da ma'anar illallah. Shine malam ke faɗa nan. Sai ce wa qad ashara ila nafi min la ilaha illallah. Allah ya ishara zuwa ga abin da la ilaha illa take korewa a cikin iyaka na abudu, sai ya ishara ga wannan abin da la ilaha illallah take korewa bi taqdimil ma'muli alladhi huwa iyaka. Ya gabatar da ma'amuli wanda shine iyaka dan ya nuna maka shine ma'anar la ilaha. Wa ashara ila al-ithbati, yayi kuma nuni zuwa ga ithbati bi qawlihi na abudu, da cewa da yayi na abudu daidai da la ilaha. Akwai wani bai gano wannan bayani ba jama'a? Eh, ko ya gane? Ya shiga yi man bayani in ji mai tama abin da faɗi. Ku saurare shi da kyau, yaro ne ƙarami. Na'am. Eh, iyaka nafiyu. Ahsant, Allahu akbar, ahsant, barakallahu fik. Ga ruwa daga Malam Saminu, Allah maka albarka. Yace iyaka nafiyun, na abudu ithbatu. Ya nuna ya san karatun, ya fahimci karatu da kyau. Yawwa, Allah maka albarka. Wani tashi sake maimaita abin da yaron nan ya faɗa don mu san muhimmanci abin da muke karantawa a cikin sallah. Na'am. Can ya daga hannu, ƙaramin yaro ne shi ma. Tashi mu ji. Tashi. Tashi mana, a ƙaramin yaro ne ga ya can. Ya ji kunya kenan. Sa'ad, ka fahimci karatun nan? Ba ka gane ba? Amir, ka gane? Kana wasa. Ah, tashi mu ji. Na'am. A wani ce ga can bayan ka. Kai ma yi tsaye, in ya gama ka faɗi mu ji. Na'am. Eh. Haɗa rikici. La. La. A kai ka zauna, sai an gyara ma. Faɗi mu ji ko za ka iya gyara mashi. Yawwa. Ahsant. Iyaka ishara ce zuwa ga nafiyu wanda la ilaha take nunawa. Na abudu ishara ce akai zuwa ga isbati wanda illallah take nunawa. Ahsant. Barakallahu fikum. Annaha sababul a'zam li tahqiqi al-ubudiyyati lillahi wahdahu. Annaha ita la ilaha illallah as-sababul a'zam, ita ce sababi babba li tahqiqi al-ubudiyyati lillahi ta'ala wahdahu, ga tabbatar da bauta ga Allah shi kadai. Mun ji ayan nan da muke karanta a cikin sallah tana tabbatar da wannan. Da cikin falalan la ilaha illallah, inda ka gane ta, inda ka fahimce ta, inda ka san ta, to la ilaha illallah fa tana ɗauke da rukunai ne guda biyu. Rukuni na farko korewa, rukuni na biyu tabbatarwa. Rukunin farko yana kore bauta ga kowa, yana cewa ba wani da ya kai a bauta mashi, ba wani da ya isa a bauta mashi. Shi ne ma'anar la ilaha illallah, kuma isbati cewa sai Allah kaɗai. Wannan ma'anar ta la ilaha illallahu tana cikin Fatiha. A cikin Fatihar ma aya ce, ba ma aya cikakken aya ba, rabin aya take ɗauke da wannan ma'anar ta la ilaha illallah, rabin aya ce. Da iyaka na abudu ai ba aya ba ce cikakka, Sai ka cika ka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, don haka samu aya cikakka. Amma dan Allah ya nuna maka muhimmancin la ilaha illallah, cikin rabin aya ya hito da ma'anar la ilaha illallah. Rabin aya cikin Fatiha da kake karanta kullum a cikin sallah, rabin aya Allah fito maka da ma'anar tauhidi. Amma ina mutane da dama, saboda rashin bayanin nan, mutane da dama ba san muhimmancin tauhidi ba. Da mutane suna fahimtar wannan, ashe la ilaha illallah wannan ita muke ta maimaitawa cikin iyyaka na'budu. Da Allah duk mun aje komai mun tsaya mun fahimci la ilaha illallah. Wannan yana cikin abin da ya ɗauke ni daga wannan littafi, muhimmancinsa ya kai a tallata shi ga mutane, kowa ya san shi, kowa ya neme shi ya karanta. Kuma na ga cikin hanyar zan taimaka in zaburar da mutane, in kwaɗaitar da su neman wannan littafi su karanta shi, in taƙaita abin da ke cikin littafin na a zo da nesa kusa. Kuma cikin manufofin karanta wannan littafi da talhisin shi shine ƙara nuna mana muhimmancin tauhidi da kuma nuna cewa gaskiya wasu malaman sun ci amanar mutane, sun mai da hankalin mutane ga siyasa, sun mai da hankalin mutane ga tashin farashi, sun mai da hankalin mutane ga taɓarɓarewar tsaro, sun mai da hankalin mutane ga mu'amala, sun mai da hankalin mutane ga lalacewar matasa, sun mai da hankalin mutane zuwa ga tsadar aure, sun mai da mutane ga abubuwa ga suna daban-daban, ana ta maganganu wanda ba magana tauhidi ba. Ga babban abu kuma wannan zai sa ka gano ashe shi yasa Allah ya halicci mutane don tauhidi. Ashe wannan shi yasa Allah maɗaukakin sarki ya aiko annabawa gaba ɗai, suka haɗu gaba ɗayansu akan da'awar tauhidi. Duk annabin da Allah ya turo, duk manzon da Allah ya turo, da da'awar tauhidi ya fara. Duk littattafan Allah kam, Attaura, Injila, Zabura, Suhufu Ibrahim wa Musa, Alqur'ani, duk an saukar da su akan tauhidi. Wannan ma yasa Qur'ani ya zama kulluhu fit tauhid. Qur'ani ma duk gaba ɗaya akan tauhidi yake magana. Ashe ka gano wannan kalma iyyaka na'budu ita tauhidi ce gaba ɗaya, sai ka gano ashe muna da sauran aiki. Allah a gaje mu, kada mu mutu ba mu fahimci tauhidi ba. Wallahi tallahi mana, don wasu za su mutu ba su fahimci tauhidi ba. Allah kare, Allah sauwake ƙwarai. Wani gane yake magana tauhidi ba ta lokaci ce kawai, a yi magana za a ba da caji, a yi magana za a yi kabba ta kabbara, a yi magana da baka ɓatawa da kowa, a yi magana za su jawo ka farin jini, ka daidaita da kowa, kowa ya so ka, kowa ya bi ka. A'a, tauhidi shi ke jawo farin jini, tauhidi shi ke sa kowa ya bi, tauhidi shi ke kawo goyon bayan kowa da yardar kowa, kowa ma ya bi. Wallahi sai tauhidi. To gashi cikin ma'anar la ilaha illallah da malam ya kawo, ya ce annaha, ita la ilaha illallah, as-sababul a'zam, ita ce babban sababi da tahqiqil ubudiyyati lillahi ta'ala wahdahu. Ita ce babban sababi ga tahqiqin ubudiyya ga Allah shi kadai. Ita ce babban sababi ga tabbatar da bauta ga Allah shi kadai. Wannan yana cikin falan la ilaha illallah. Kalma ce gajeruwa. Ai na ji tun wajen li'irabin la ilaha illallah kun ji. Tun wajen li'irabin la ilaha illallah. Dan Allah ya nuna shi kadai ya kai, shi kadai ya isa. Cikin kalmomin la ilaha illallah babu ɗigo. Don a gwada maka la ilaha illallah tana nufin ba tarayya, ba a haɗa Allah da kowa. Shi yasa Allah bai sa harafi mai ɗigo kan la ilaha illallah ba. Gaba ɗai duk wani harafi mai ɗigo Allah ya kisa shi ga la ilaha illallah.
Dan ya nuna mana muhimmancin kaɗai tashi da bauta. Sannan gashi a Fatiha nan da muke karantawa a cikin sallah, cikin rabin aya Allah ya ce da ma'anar la ilaha illallah. Iyaka na'budu, iyaka nafyun, na'budu ithbatun. Yadda la ilaha yake nafyun, illallah yake ithbatun. Gashi Allah ya ƙara tabbatar da wannan cikin ayar Qur'ani, rabin aya ta Alqur'ani, iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Jama'a, gudun kada wasu aba masu zuwa nan gaba su mantar da mu wannan, zan wadata da wani karatun ya tsaya a nan a yau. In ka kumanci ya shiga wata wani abu kuma na mantar da ku wannan. To don kowa ya haddace, kowa ya riƙe, a nan za mu aza ɗan ba ko ba aza ɗan ba ba za mu ja aya a nan, za mu ja aya. Allah ya amfani da mu da abin da muka ji. Allah maɗauki sarki ya fahimtar da mu tauhidi, ya sa mu ɗore akan tauhidi, mu mutu akan tauhidi, mu tashi akan tauhidi, mu ka samu karɓa tambayan mala'iku ta tauhidi a cikin kabari, ya karɓa tambayar Allah akan tauhidi a cikin farfajiyar tashi alkiyama gobe kiyama, domin mu samu shiga cikin gidan tauhidi. Dan aljanna gidan tauhidi ce, aljanna gidan masu tauhidi ce, ba mai shigar ta sai wanda ya mutu akan tauhidi. Kamar yadda Allah ya ce, innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljannata. Haka shirka tana hana shiga aljanna, tauhidi shi ke sa a shiga aljanna. Allah ka fahimtar da mu tauhidi, ka ganar da mu tauhidi, ka dore mu akan, ka samu dore akan tauhidi har ran za mu haɗu da kai, mu kuma shiga kabari da tauhidi, mu tashi da tauhidi. Wallahu ta'ala alam. Sallallahu alaihi wasallam ala nabiyina Muhammad.